Baki biyu, baki biyu, baki biyu, baki biyu. In ya shige cikin ɗakin wance, zai yi raɗa cikin kunnen wance. Ƙauna gare ki na saba da ke nake, kin zarce su kin wuce kin kece. Wancan ma ya bi ta ya ce ita ɗai ce, wancan ɗakin ya ce mata ita ɗai ce. Wayo, baki biyu, wayo, baki biyu, wayo, baki biyu. A duniya babu kamar zama na lafiya cikin iyali na ka kaji gaskiya. Sannan shi haɗi na kansa iyali na ka gaskiya ne. Tarbiyar 'ya'yanka za ka yi duba. Baki biyu.
Hamis. Wai Hamis, ya na ganka a zaune haka kamar baka da lafiya, kuma kai mai lafiya na san ka?
Sa'idu, a wani yanayi ne ma ba ka gani ba? A wani yanayi ne ma ba za ka gani ba? Irin halin da na samu kaina a ciki ga baki ɗaya ya dugunzuma min rayuwa. Ai ni da na san al'amarin haka yake, ai da ban janyo ta kusa da ni ba.
Gaskiya ne. To bari in gaya maka gaskiya. Wallahi tallahi rayuwarka tana cikin haɗari. Matuƙar a ce da mace ɗaya za ka zauna. Baka ji labarin yadda ake faɗa ba wai mai mata ɗaya aminin goro? An ba da wani labari wai masu mata sun zo sun taru a gurin. Mai mata huɗu ya tashi ya kirari ya kirari. Mai mata uku ma ya kirarinsa. Mai mata biyu shi ma ya tashi ya yi. Mai mata ɗaya na tashi sai gauro ya riƙe shi ya ce kana tashi ni ma tashi zan. Ya kake ji in kai ne a gurin?
Amma ni gaskiya ana mun gashin kuma abin da ake mun ban da daɗi, kuma a ce mutum bai da bakin magana.
Bari in gaya maka gaskiya, ka tashi tsaye ka je ka nemo wata matar ka ƙara aure. Matuƙar za ka ƙara aure to ta nan fa za ka gane cewar wace ce take son ka. Ka dinga ganin soyayya kala kala. Kai bari in gaya, ina mai tabbatar ma da wani sabon competition za ka gani suna yi. Gasa iri iri ka dinga ganin ta kenan.
Amma na ji daɗin zuwan ka wallahi. Na ji to ai abin ne ya daɗe yana damuna, na kasa samun shanyo bakin da.
Lamarin abin ne ka san sai a hankali. So kawai idan kai hakan za ka samu ka zauna lafiya ka ji ka sauyi.
A insha Allah abin da za a yi kenan.
Eh,
Insha Allah. Ba wani abu ba ne.
Amarya, amarya. Sannan mutuwa. Ashe kina kusa.
Sana munafikin Allah ta'ala. Wato ka shigo har gidan nawa kana zige mijin nawa ya ƙara aure, ko kunya ma baka jin ko tsoro ka ji irin saurare ko wani abu?
A'a, labari nake bashi.
Labaru. Ka ji ko? To buɗe kunnuwanka da kyau, ina so ka ji wannan. Gidan nan daga ni sai ƴaƴana sai mijina, kuma kada na ƙara ganin ka a gidan nan, na gaya maka.
Habiba, Sa'idu ne ba.
Ɗai ko Sa'ida ce sai ta bar gidan nan. Saboda haka ina son ka da ka umarce shi yanzu nan ya tashi ya bar falon nan.
A Sa'idu. Ya jika to shi. To,
Sai na zagayo ke.
Barin taka ma.
Ka taka mai ka je ina. Na taka ma kai.
To shi kenan. Kin yi min daidai. Wallahi kin min daidai tare da kika yi haka. Irin wani zagayo, zagayo, zagayo ki, zagayo ki.
Sai cin nama na kuke.
Eh,
Kuna maza kuna mu.
Ai ina sane tarko na ɗana mar. Ai na ɗauka daga baya mara ki sako hannu ki samu iya shege ki kwaɗa. Ya dame ni.
Haka iya sauraren shi kana jin abin da yake faɗa?
Ni shigo shigo ba zurfi ne masa. Da wai Ya bai san yadda kike a zuciyata ba ne ya zo ki ga wannan zancen. Ya ɗauka ni gara ne.
Yin da ya ɓata fulallukan nan da suka.
Duk ya ɓata su ko? Aikin banza, aikin kawai. Na da shi wani sake dawowa ba. Kin mun maganin sa. Allah mai iko kai, Allah ba ki gaban tunani. Ni ga inda kika ci kunu kuwa kamar da ne za ta kama ni.
Baki biyu.
Mama di mama. Mama di mama. Yaushe kika zo mama na?
A wani irin yaushe na zo? Na fi minti 30 a gidan nan. Sallama duniyar nan na yi. Ashe kina ma ciki?
Wallahi ina ɗan kwanciya sai bacci ya ɗauke ni, kin san AC.
Ba dole a ji sanyi, a ji sanyin AC a yi bacci.
Na zuwa.
Dama an daɗe ba a saba ba. Gida babu an yi boko a gidan zana? Dole a yi.
Mama di mama. Mama na, mama na, ga ruwa ba a sha ko? Lafiya wata na. Ki sha a hankula, ki sai yana da sanyi, zai iya kashe miki haƙori. Haƙorin tsufa.
Ni ɗin kan kashe haƙorin tsufa. To tun ba haifi uwar mai fiyo watan ba ma na san wannan ruwan. Jin gaya miki balle ke. Yaushe kika san wannan? Yaushe kika san wannan ruwan? Ni za ki kawo wannan ruwa? Ni za ki maulaƙanci ki kama ruwa a hannu ruwa ƙwaya ɗaya a hannu kuma fiyo wata? Ni za ki gaya wancan ruwan sanyi?
Ya haka baba, daga zuwa ki wani haƙiƙi ce min. Ni ba na so na tashi daga bacci.
Salamu alaikum.
Sannu da zuwa, ya aka yi mama?
Sa'adatu.
Ha, come on, zauna a nan. Ina wuni mama?
Lafiya na sa'a ina gajiya.
Ina gaji. Ya gida?
Ya hajiya Zulai.
Lafiyan ki ƙalau. Sa'adatu, kai ki ɓata kayan ki, koma ki zauna a kan kujera. Zauna a nan. Ina zuwa. Ya aka yi ya baki kuma mun waya ba za ki zo. Ai sai in miki ko indomi.
Ba zata kawai nake son da miki. Ki zauna.
Mama, ya gida?
Lafiya.
Oh, ya aka yi? Ko? Ya baki kira da ba da za ki zo?
Ai ba zata kawai na yi ne shi yasa.
Sannu fa da zuwa. Na ji daɗin ganin ki. Sha sha sha. Kin san yau akwai hira. Dole ma har ɗaki za mu je mu zauna mu sha hira. Kin san ɗaki akwai AC. Mama, sha ki tafi.
Korata kike? Gidanki ne take korata? Na ce gidanki ne ko gidanku ne?
Za mu ɗan yi magana ne na 'yan mata, kin zauna mana.
Yayi. Amma dai gidan ɗana ne ko? To shi kenan. Ba dole tafi ba? Ina na saba ganin ruwan roba da lemo a kwalba? Ai kin gama da tafi. Dama duk mutumin da ya saba tsiya, ɗan talaka, jikan talaka talau, dole ya maka wulaƙanci.
Ni fa ba na son cin fuska, ƙawata ta zo.
An ci fuskar taki mara kunya fitsararriya, ba dai da Hamisu kike takama ba? Ɗan nawa? Ɗana a gidana, a gidan ɗana? Kike mun wannan wulaƙancin? To zai zo ya same ni.
Ga shi kyasha a hannu. A'a, me na miki? Daga baki fiye wata?
Ba za a sha fiye watan ba. Har ke ba kin san wata fiye wata?
Mama, dan Allah ki haƙuri.
Mara kunya banza, mara kunya wofi, fitsararriya? Ke ce wunci ɗin? Eh.
Ki tafi mana mama, za mu yi hirar duniya na 'yan mata.
Ke ce.
Kin san muna kale kale tsohuwa da ke.
A'a, ba hirar duniya za ku ba, hirar lahira za ki. Wallahi ki kiyaye ni, sai in daka ki ni ba abin da ya min zafi. Fara Hamisun zai zo ya samu. Ba za ki minti 5 a cikin gidan nan ba sai na sa ya kore ki. Ba dai ta maki ba kenan? Mara kunya.
Ba keke napep fa sai kin taka hace, kin san nan GRA ne. Na baki a falo, sorry. Ko mu je mu je mu je mu je mu je uwar ɗaka. Mu sha hira, ki sha AC.
Ina kuma za ka je? Ka ce yau ba inda za ka je, kuma na ga ka ci kwalliya, ina za ka?
Kwarai da gaske, wannan kwalliya ce na miki taki ke kaɗai domin ki ta kallo har sai kin ce kin kosa.
To zo ka zauna.
To shi ke.
Baki biyu, baki biyu.
To, bayan zaman kuma sai me?
Ina so ka bani labari mai daɗi irin na jiya.
To, amma akwai abu ɗaya. Ba za ki samu labarin nan na Afirka ba sai dai na gida Najeriya.
Ai duk ɗaya ne, ina jin ka, bismillah.
Assalamu alaikum. Na, Hajiya, ina wuni? Lafiya. To, ga nan zuwa. Eh, ga nan zuwa.
Lafiya?
Hajiya ce ba take son gani na. Idan kuma kin ce ba zan ba, kin ga sai na kura.
A'a. Kai ma dai akwai son jan magana wallahi. Me wani kaka je kuma? Ka je mana.
To ai a'a, ai umarnin ki shine abin bi yanzu ai.
Kai ba da.
Baki biyu, baki biyu.
Lafiya na kake da ranar nan ko yadda ki mantuwa ta yi ne?
A ta bata manta komai ba, Hajiya Zulai. Ni ce dai na ce gara in taso, na san ba za ta yi bayani duka ba. Abin da muka yi da ita kuma mun yi magana da ita sosai, ta fahimta kuma ta aminta.
Ai ko ina tabbatar miki tana shigowa gidan nan ta kora min bayanin duk yadda kuka yi.
Shi au ta gaya miki komai da aka yi.
Bugu da ƙari kuma. Bayan ta gama min bayanin na yana aike ta, tana fita sai ga musu.
Au ya zo?
Wallahi sai ya shigo. Na ce to kaji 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 ba yadda aka yi. Wallahi yaron nan da yake dan arziki ne. Ko musu bai amince.
Shi kenan. To alhamdulillah. To tunda an riga ai ya aminta, shi ta ma ta amince. To ai alhamdulillah komai yayi. To shi kenan. To yanzu abin da nake so. Yaya za mu yi magana shirye-shiryen biki?
To in banda abinki Hajiya mama, gidan maza ya soke da shirye-shirye. Shiri ai na gurin ku.
Haka.
Ai sai yanda kika yanke hukunci, kin ga yarinyar nan ma dai tana gurin ki a taƙaice. Yanzu duk abin da kika yanke kawai da shi za a yi aiki.
To shi kenan, to ba damuwa.
Wallahi.
To yanzu abin da za a yi.
To.
Ina ga nan dai da sati 2.
Hajiya mama, an gama.
Ina shirya kawai a komai da komai a gama a wuce wurin.
To ai shi kenan ma.
Eh, alhamdulillah.
Kin ga haka ya daidai.
Shi kenan.
Ubangiji ya ara mana numfashi.
Amin dan nabi rahama.
Yi muka gani shi kenan lokaci yayi.
Ba damuwa, Allah ya yarda.
To madalla.
Haka za a yi.
A'a, ƙawata ƙawata. Ni fa kin ga gaskiya zan yi fushi da ki. Kullum sai ki dinga samun rana za ki zo sai in ji shiru. Ni kin ga ba wannan ba, kina bani magani shi kenan, ni ba zan ƙara da miki kuma a waya. Dan Allah ki zo mana yau. A ni gaskiya ki zo yau ki kawo mu. To shi kenan. Gobe kin tabbata za ki zo? Ba na so ne in ta jiran ki ba. To shi kenan. Sai kin zo. Aha. Zai ji.
To da ba abin da yasa na kira ka.
Eh.
Na kira ka ne in gaya maka. Mun riga mun gama shiri ni da Hajiya Zulai. Maganar auren nan. Mun sa rana sati 2 masu zuwa za a yi bikin nan.
Eh, to alhamdulillah.
Don haka sai ka shishirya duk abubuwan da za ka shishirya nan da sati 2 ko?
Ai mama, ni kai na hakan abin ya mun daɗi.
Alhamdulillah.
Na ji daɗi sati 2n da kuka saka.
Eh.
Amma fa an yi tunani. To amma mama, akwai wani hanzari ba gudu ba.
Kamar me ba?
Ta Habiba, saboda yanda zan na gaya mata zancen.
To shine ya kike ganin za a yi?
Me? Lalle ka zama lusari. Lalle da gaske abin da nake gani din haka ne. Wato Habiba ta riga ta mallake ka, ta shirye ka, ka zama mijinta ce. Har sai ka tambaye za ka gaya wa Habiba aure. Ka gaya mata nan da sati 2 za ka yi aure.
Kai tsaye?
To da kai kwance za ka gaya mata? Ya?
A'a.
To.
Babu wani abu.
To.
To, mama, a kamar yau din zan gaya mata ko kuma sai an abin ya zo da?
Kai ka sani, ko ka gaya mata yau, ko ka gaya mata gobe, ko ma kar ka gaya mata, wannan kai ka shafa. Mu dai nan da sati 2 ba za mu fasa yi wannan aure ba in muna raye.
A ba sai an mata ba.
To.
Ba sai an mata ba.
Dama kar in kuskura in ji wannan lokaci ya riga ya abin nan. Ka gaya mata kawai direct.
To shikenan.
Aure zan yi nan da sati 2.
To To idan na koma yanzu ko kuma?
Shikenan. Duk yadda ka gani, duk yadda ta yi maka daidai.
To.
Matsoraci mijinta ce. Ta riga ta mallake ka, ta shanye ka, tsoron da ma kake ji.
To shikenan. Tashi.
To, shi kenan. Haka jin wani abu.
Ina jin ki, Sa'adatu.
Dan Allah ki haƙuri. Wallahi abubuwan ne suka zo min gaba ɗaya a cakuɗe. Shi yasa ma kika ga ban yi miki magana ba.
Aikin bani mamaki. A ce wai zaki aure ki rasa ranar da zaki gaya mun wai sai yau. Haba, idan aminantakan da kike tsakanina ni da ke?
Dan Allah ƙawata ki haƙuri. Dan Allah.
To ya na iya da ke? Yanzu wa'insu irin anko ne kika fito da su?
Eh to, ankon dai kala uku ne. Akwai pink, akwai fari, sannan kuma akwai black. Shi pink ɗin za a sa shi da rana, farin kuma za a sa shi da yamma, baƙin kuma za a kaɗa mai da shi.
Baƙi kuma?
Ina nufin combination.
Oh.
Ba wa A'a. Manyan baƙi muka yi, su Sa'adatu ɗan albarka? Eh?
Ina Sa'adatu amarya.
Ina gajiya? Sannu. Yawwa.
Kaga wannan babban mai kirkin. Wai ka rasa ran da za ta gaya mu za ta yi aure wai sai yau, sanda aka kusa bikin.
To babu dai komai tunda dai ta zo kuma ta faɗa miki. Ai sai ya wuce, a yi haƙuri.
Ni na tashi na tafi.
Za ka yi anko ko?
Anko nawa?
A'a, ki tafi ki je ina kuma.
Ko nawa ne zan miki? Ki je ki aiwatar da abin da zaki.
A barar raka ki.
To ko kala nawa ne dai zan miki? Uku ne ko huɗu?
Kala nawa ne ma?
Uku? To babu komai. Ba komai ya bi ba. To shi ke rakata.
Baki biyu.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ya naga ka zauna a nan gurin baka shiga daga ciki ba?
Ai akwai muhimman batutuwa da nake so mu tattauna ne wanda kuma ba na son wasu daga ciki ɗin su ji me zan ambata. Shi yasa ma ni na fi son nan ɗin.
Gaskiya ne. To ya ƙawata take?
Ƙawarki tana nan tana jiran zuwanki.
Tana jiran zuwa na? Ka ce akwai rigima a cikin gidan da muke yi.
Wani rigima? In ban da mafarkin kwanciya hankali, samun annashuwa da farin ciki. Ai babu, ai baki san wani abu ba. Ai wannan haɗi da Umma ta gaya min ni na ji daɗinsa sosai. Saboda akwai abubuwa matsaloli da nake tunanin zuwanki zai warware min. Shi yasa na amsa na kuma ce na gode kuma na murna da wannan haɗin da ta yi.
Kada fa ka zuga ni da yawa, ka yi tunanin ko zan iya warware maka matsalolin cikin gidanka.
Sosai kuwa, sosai kuwa Sa'adatu. Kin ga akwai abubuwa muhimmai guda uku da nake fata da yaƙinin cewa in kin shigo ni fa mun riga mun yi haihata haihata da su. Na farko, na samu labarin ke gwana ce a ɓangaren girki. Abinci na gida da na waje ba wanda baki ƙware ba a kai. To ina so kullum ya zama na yawuna in dai an tashi sai dai ya rinka tsinkewa. Ƙanshi yana cika min cikin kunnuwata da ƙwaƙwalwata. Ɗanɗano a ce sai dai na ji wannan da na ji wannan na ji wannan na ji wannan. Na biyu akwai magana iya kwalliya. Sa sutura, ƙwalisa da ado. Wannan ke ma baki da na biyu a wannan ɓangaren. Ina so in ga zahiri a tabbatar min da haka. Ko don me? Ko don idanuna su warke. Na uku, akwai maganar tarbiyya. Kin fito daga gidan tarbiyya da biyayya da ladabi da duk abubuwan da suka dace.
Da kuma muhimmiyar tarbiyya ta aure wacce ta dace. Ba sai na miki dogon bayani ba, ke gwana ce a wannan ɓangare. Na tabbata abin da nake so a gamsar da ni kishin da yake damuna shekara da shekaru. Kin san cewar a duk lokacin da sunanki in aka faɗa ji nake zuciyata tana wani harbin uku uku. Haba, can ai murmushinki kaɗai ma kashe min gaɓoɓi yake.
Baki biyu.
Yanzu dai ka ga duk yadda abubuwan suke. So nake a duba ya mita nawa ya kama?
Nan ba zai wuce mita 2 ba.
Mita 2? To a ƙara mita 2 ne.
Zama mita 3?
Zama mita 3.
Shi kuma daman nan shi.
Eh, dama nan din ai ba na baka majin din ba.
To ai na ga ranka ya daɗe ba daɗe sa shi ba a canza shi.
Shi ne to shi abin da ya kamata a cire shi sai a ina mai shafin nan. Sai a yi ko ya gani.
Sabuwar gida firgici kenan.
Yawwa, bai sunan ka.
A'a, Alhaji
To shi kenan, to sai a yi shi amma a yi kala biyu. Don za ta so ɗin ta gani shi kala kala wanda in wannan ya gani kwana biyu sai a canza.
Wannan waye?
Ina zuwa.
In dai na saka uwar gida ta gani dole ta firgita. Shi yasa aka samun sabuwar gida firgici.
To an gama.
Ban gane ba kana ta cewa a gyara waye da waye. Me yake faruwa ne?
A'a, me auna labulaye. Sabuwar gida firgici kenan. Hajiya ce ta turo saboda zai duba zai auna labulen nan ɗakin. Za a
Dakata malam. Me ruwan Hajiya da gidan nan? Me ruwanta da labulaye da su wai da waye da taga da waye? Ina ruwanta da su? Kaga, na san ƙarya kake faɗa min. To fili ka gaya min gaskiyan al'amarin nan.
A sabuwar gida?
Na'am.
Je ka.
Me auna auna je ka kan yi abu.
Je ka waje jira. Ka fito ya je sai na fito yanzu. Nan Hajiya akwai magana, ko da yake magana ta gaskiya Hajiya ce za ta kawo amarya. Shi ne ta ce a zo a dudduba a canza labulaye abubuwa abin da babu a saka.
Dakata. Ba Hajiya ba idan ba kawuya ce ni bai dame ni ba. Na san babu wanda zai zuga ka sai abokin ka Sa'idu. Shi zai zuga ka ya ce ka kawo mata cikin gidan nan. Wallahi to baka isa ba in gaya maka.
Wannan magana Hajiya ce domin tuni shiri ma ya riga ya gama ya yi nisa. Eh, ta riga ta shirya tsaf. Kawai waɗannan 'yan gyarake-gyaraken take jira a zo a aiwatar da abin nan.
Kai malam na ga baka isa ba tun ba ka da ko sisi muke tare da kai saboda yanzu kayan arziki har da ɗauko wanda zai auna ɗakin amarya ajiye ta ko ni ga tsohuwar kila na tsufa ko.
Ba haka ba ne, duk da dai na fahimci a irin wannan yanayi ke ba ke kaɗai ba ce, amma zan bi ki a hankali. Abin da nake so ki fahimta ki gane shi wannan al'amari Hajiya ce. Idan kuma kina ganin cewar Hajiyan ba ta isa ba sai in je in mata bayani, ni ba baƙon zafi ba ne, menene abu a ciki?
Wallahi baka isa ba. Ni da kai zan yi ba da ita ba. Ka yi kaɗan.
To ai ko in kin yi da
To ka kawo wata mace ka gani gidan nan ka gani. Ka kawo ta ka gani. Yadda zan taka wannan hula haka zan taka ta.
To shikenan. Shikenan. Ni ba zan tanka miki ba. Saboda yanzu ni na san ba ke kaɗai ba ce. Ko ba haka ba. Ba zan tanka miki ba amma abu ne da aka aiko saƙo shi ne kuma nake so. Shikenan ba
Ka kawo ka ga yadda za mu sai na ƙona ka daga kai a ita ko in caccaka maka wuta.
Ba komai.
Kana wasa da
Ba komai Hajiyan ta shigo.
Daram dam dam.
To ai ta riga ta gama komai. Ta shirya kuɗi ta ware komai ta gama shiri nan da sati 2 za ta kawo abin da za ta kawo.
To komai zai watse in gaya maka.
To shi To shi kenan mu zuba da ni da ke ɗin dan ku da ke da ita ɗin.
Komai sai ya watse. Nan gidan ƴaƴana ne kuma ƴaƴana sai sun gaji wannan gidan in gaya maka.
To ku zuba.
Aikin banza aikin gobe.
Ku zuba da ita.
Iskanci.
Ku zuba da ita ɗin.
Za a kawo min iskanci a ce na amarya za a kawo. Iye. Ita ba wannan matar ma unguwar na ta gaba gaban ki wannan tashi. Amma za ta ga rashin mutunci ganin irin ta Allah zai kawo ta.
Yawwa. Ta.
Habiba, ya na ganki haka kin yi dubin kin zauna ba ɗan chatting ɗin nan ba komai. TV ɗin ma kin kashe, ba buƙatar sauti. Me faru? Bismillahir Rahmanir Rahim.
Lokacin da kwanciyar hankali yake gidan nan, hankalinmu a kwance, ni da kai muna zaman lafiya. Amma da kanka ka sallame shi, ka bashi kuɗi, ka bashi notice ko? Saboda haka ka kore shi, ba zaman lafiya, komai shiru zaka ji a gidan nan.
Haba Habiba. Haba Habiba. Kin san dai ba abin da na fi so a duniya irin zaman lafiya. Wannan shi isa itin zirani har aka aikata yanzu abin da aka aikata saboda a samu dawwammamen zaman lafiya. Eh? Na san me, bari in kira miki yar uwar taki ma ku gaisa. Ai ba wani abu ne, yar uwarki. Ah, Su'adatu.
Dakata malam. Sa'adatu shine sa'a kamar me kira sallah? Ni fa bana son iya yi saboda kai sabuwar amarya.
To ai abin da baki gane ba, karamar yarinya ce, sai da ta rairaya da nuna wasa irin na soyayya ɗin nan.
To kira ta na ganta.
To shikenan. A Sa'adatu. Bismillah. Yalla ta ansa. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ni zaka munafinta? Ka je ka auro aminiyata? Ke? To kai da kwanciyar hankali a gidan nan har abada, har ƙarshen rayuwanka. Ba za ka taɓa ganin farin ciki ba a rayuwanka.
To ai gani na yi aminiyarki ta fi zama daidai wacce ta cancanta ta zo ku zauna tare da ita, saboda za ku samu fahimtar juna, za ku yi riko amana da gaskiya, za kuma ku ƙaunaci juna fiye da yadda ba a zato. Ko ba ka ba ne, Sa'adatu?
Haka.
Da aminiyata ne zaman kishi da ita, wallahi har abada, har ƙarshen rayuwana ba zan iya kishi da ita ba.
Habiba! Habiba! Amsa, kanki da. Na'am. Abin da nake so, ki kwantar da hankalinki. Wannan ba wani abu ba ne. Ni a matsayina na mijinta na san wani kaso mai yawa dangane da ɗabi'unta da halayenta. Haka zalika, kamar yadda nake tsammanin ke a matsayinki na aminiyarta, ke ma kin san kaso mai tsoka a cikin halayenta.
Haka ne.
Yawwa, so da sannu insha Allahu za mu warware komai. A ci gaba da farin ciki da abin da ya abin. Jiya kin hana ni bacci.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sai na gidan namu.
Amarya, amarya.
Na wuri zama da dai ina fushi da kai.
To.
Sannu ba.
Yawwa. Mai gidan bai tashi nan ne?
Ai ya fita.
To.
Ina an samu kama saboda kai ne, amma gaskiya na yi fushi. A ce tun lokacin da muka yi aure sai yau ka zo cikin gidan nan.
A ki yi haƙuri, ai abin da ya kawo ni kenan. Maganganu ne dama ya za mu yi su ɗan shawarta da su ne. Dama na so a ce na same shi sai mu tattauna maganganu.
Munafiki ne ya kawo ka. Munafikin Allah ta'ala.
Uwar gida sarautar mata.
Dakata mun ba. Dama na daɗe ina jiran ka. Sai gashi Allah ya kawo min kai har gida, saboda haka yanzu ma ka zo ka haɗa munafunci ne ga yamin.
Yaya?
Aba.
Me yasa kike cin mutuncinsa haka?
Ke, dakata, ba ni da mutunci, dukan ku ina da ciki, ku ji nake kamar in kashe ku yanzu
Ina da alama.
Aba Habiba. Ina matsayin aminin mijinki, bai kamata a cikin zo kina gaya min irin waɗannan maganganun.
Kofi na kike nufin? Kin za ki zama mai ruwa a cikin wannan munafikin ya sha? Ba ni waje. Tashi. Ka tashi ka tafi. Ka tashi ka tafi. Mara mutunci. Ka to karo hula ka zo. Munafikin Allah ta'ala. Munafiki, fita. Fita. Munafiki. Ke kuma kika ce mun ne?
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.